Janaral Sani Abacha wani ƙasaitaccen soja ne mara tsoro wanda ya shugabanci Najeriya tsawon shekara 5 daga shekara ta 1993 zuwa shekara ta 1998. Tarihi ya tabbatar da cewa Sani Abacha ne soja na farko a tarihin Najeriya wanda ya samu taurarin ƙarin girma na soja ba tare da ya tsallake kowanne mataki ba. Wato dai ya fara daga second lieutenant har zuwa muƙamin janaral. An haifi Sani Abacha a birnin Kano cikin unguwar Fagge a shekara ta 1943, kuma ya halarci makarantar kwalejin gwamnati ta Kano wadda a yanzu ake kira da Rumfa College. Daga bisani kuma a shekara ta 1962 ya shiga makarantar aikin soja da ke Kaduna, wadda ya kammala a shekara ta 1963 tare da fitowa a matsayin muƙamin second lieutenant. Daga bisani kuma ya halarci makarantar aikin soja ta Aldershot da ke ƙasar Ingila. A shekara ta 1966 kuma an yi masa ƙarin girma zuwa muƙamin lieutenant. A shekara ta 1967 ya samu muƙamin kaftin. A shekara ta 1969 kuma ya samu muƙamin mejo. A waɗannan shekaru, daga shekara ta 1967 har zuwa shekara ta 1970, Sani Abacha ya fafata a yaƙin basasar Najeriya wanda aka fi sani da yaƙin Biafra. A wannan yaƙi Sani Abacha ya nuna jarumtaka wadda har ta kai an naɗa shi ya jagoranci bataliyar soja a wannan yaƙi. A shekara ta 1980 Sani Abacha ya samu muƙamin birgediya, wadda hakan ya ba shi damar riƙe manyan muƙaman soja a matakin ƙasa. Hakan ne ma ya ba shi damar taka rawar gani a juyin mulkin da aka yi wanda ya hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Alhaji Shehu Shagari a shekara ta 1983, da kuma wani juyin mulkin wanda aka yi wanda ya janyo hamɓarar da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari a shekara ta 1985. A shekara ta 1990 Sani Abacha ya kai matakin janaral mai tauraruwa biyar, wato a turance 5 star general. Kuma a wannan shekara ne shugaban ƙasa na wannan lokaci, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya naɗa Sani Abacha a matsayin ministan tsaro kuma mataimakin shugaban ƙasa. A ranar 17 ga watan Nuwamba na shekara ta 1993, Janar Sani Abacha ya zama shugaban Najeriya na soja bayan da ya hamɓarar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Chief Ernest Shonekan. A lokacin da Janar Sani Abacha ya hau mulkin Najeriya, ya nuna kishin ƙasa da ƙoƙarin ganin Najeriya ta zama babbar ƙasa kuma ta tsaya da ƙafafunta. Har ma ya fito da tsarin ciyar da Najeriya gaba ta fannin tattalin arziki mai taken Vision 2010. Wato a wannan tsarin ana so Najeriya ta shiga sahun manyan ƙasashen duniya a cikin shekara 10 masu zuwa. Sai dai kash, ƙasashen yammacin Turai da Amurka sun yi wa wannan tsarin zagon ƙasa, har ta kai babu wata alaƙa tsakaninsu da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin mulkin Janar Sani Abacha. Har ta kai shi Janar Sani Abacha har ya mulki ya gama bai taɓa ziyartar Ingila ba ko ƙasar Amurka. A shekara ta 1996 ma dai gwamnatin Janar Sani Abacha ta fito da wani tsari na ciyar da Najeriya gaba. A wannan tsari mai suna Petroleum Trust Fund, wato asusun rarar man fetur, gwamnatin Janar Sani Abacha ta yi amfani da kuɗi wajen gina tituna, asibitoci, makarantu da kayan koyo da koyarwa. Kuma duk wani ɗan Najeriya a wannan lokaci ya tabbatar da cewa wannan kwamiti ya yi aikinsa kuma an yi amfani da kuɗin wajen taimakon al'umma a Najeriya. A shekara ta 1997 gwamnatin Janar Sani Abacha ta sanar da dawo da mulkin farar hula a shekara ta 1998, kuma gwamnatin ta ba da damar a kafa jam'iyyu domin shiga zaɓe. Har shi kansa Janar Sani Abacha ya ayyana cewa zai tsaya takarar shugaban ƙasa a abin da ya kira tazarce. Sai dai kash, kafin zaɓen ya zo, Allah ya ɗauki ran Janar Sani Abacha a ranar 8 ga watan Jun na shekara ta 1998. Wannan mutuwa ta Janar Sani Abacha ta kawo ruɗani kuma ta tada kwakwalen mutane, har mutane sun fara tunanin me ya janyo rasuwar Janar Sani Abacha. Har yanzu Ana ta jan bayanai kuma ana ta faɗar bayanai daban-daban mabambantan juna wanda suke bayani akan dalilin rasuwar Janar Sani Abacha. Sai mu ce Allah ya ji kansa da gafara,